Na rantsa da Allah, duk wanda bai aure ba ya tsaya ikula wa ya kamata ya aura. Ku rage kwaɗayi. Ka nemi macen da take za ta mutunta babarka da mahaifinka da ƴan uwanka da kai kanka. Ka nemi macen da ba za ta saka furfura ba da wuri. Ka nemi macen da duk ɗan abin da ka kawo mata za ta yadda kana da mutunci. Amma da yawa mazaje suna mata ke tsufar da su. Allah kayo da ƙyar ka je kayo ɗan ƙoƙari ka kama da mai kwanta ce alhamdulillah, me zan da wannan kaza ta watso ma dole ka fito a rikice neman rance, musamman ma kana santa. Amma irin mu ne sai mu je tafi gida korota. Ba haka ba ne? Ba shi yasa maza suke paralyze ba. Yanzu zai ga mutum ya faɗi ciwon ɓarin jiki, wane ya faɗi kaza, wane kaza, wane ya susuce, ya zo gida ya kawo ga mai, ga shinkafa, ga yaji, an fahimta ai. Me babu? Dan magi ne na ₦20 za a sa babu, ba shi da hanyar ta. Ta ce wallah ba ta yi girkin ba. Haka za ga mutum ya fito shi kaɗai kamar mai irga taurari yana lissafi a sama, ta gama caza shi. Ba ko wani da aka ce wai ya zo ya ba matarsa komai, gishiri ne babu. Ya je kasuwa ya dawo, ya shigo gida in sallama, yana zuwa sai ya ga da magin da kayan miyan da tattasan da abincin duk ga su nan. Ya ce biyar Allah ya ba abinci? Wata ce ai ba gishiri. Ya yi mamakin abin nan, ya ce ba komai. Sai ce barin je in so. Ai da ya fita sai da shekara 2 bai dawo gidan ba. Ta ƙozi in gaya ma, ta jijjiga, ta sha wahala ko da ita da 'ya'yan ta, sai ma ta haƙura da maganar gishiri kuma a koma ciki ya za a gan shi. Ya ƙi dawowa kwata-kwata. Ranar da zai dawo sai ya so buhun gishiri ya to gida. Yana zuwa ta an neme ka a rasa, ce ai ke na kika so gishiri, yanzu kuma gashi na kawo. Daga nan kuma sai ta rungume abinta nan ta shiga bala'in da ya gara wannan da wancan sau ɗari. An fahimta ko? Allah ka tsare mu. Lalle ya kamata matanmu ne ba.